أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، bayan haka, ‘yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ‘yan ɗariƙar Shehu Tijjani, ‘yan faidar Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu, wannan wata ɗan takaitacciyar nasiha ne zuwa ga wani ɗan uwana Batijjani kuma ɗan faidar Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu da yake zaune a America. A wannan ɗan uwa kwanaki ya yi wani bidiyo da aka sake, wanda wannan bidiyon ya ɗaga hankalin mutane, yana ta yawo kuma ya jawo wa wato Tijjaniya zagi da faidar Shehu Ibrahim zagi da mu kanmu. To amma da na kalli bidiyon, na kalle shi ta hanyar ɓangarori guda biyu wanda ina son in yi wa ɗan uwa insafi akan wannan bidiyon da ya sake ɗin. Duk da bidiyon sa na biyu da na gani ya ce wannan bidiyon farko da ya yi aƙalla ya kai shekara ɗaya da yinsa, ya kai shekara ɗaya. To don haka yake yin wannan a bidiyo na biyu yana bayanin maukifinsa. Abin da ya ɗaga wa mutane hankali ko a cikin bidiyon ba wani abu ba ne, zancen ka na cewa dukkan ɗan Tijjaniya in dai yana zikiri, yana hailala, yana istighfari, yana bin Allah yanda ya kamata, ba wani mala'ikan da ya isa ya zo ya tambaye shi. In mala'ika ya zo ya tambaye shi ma, yana da yancin ya wanka wa mala'ikan mari, hasbunallahu wa ni'mal wakil, a yanda ka faɗa. To alhamdulillah, ɗan uwa, ni ɗan uwanka ne a Batijjani kuma ɗan faida Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, wanda ina son in ɗan ƙaddamar maka da wani nasiha a taƙaice, kuma wanda na san in Allah ya so ya yadda zaka fahimce ni, zaka fahimci me nake nufi. Ba zan yi maka magana da harce irin na waɗanda suka yi ta bidiyo, wasu audio, suna zagin ka, suna kafirta ka da sauransu. Ni ba zan yi haka ba. Ni dai buri na nasiha a mazaunin na na ɗan uwanka musulmi Batijjani, ɗan faida Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu, ɗan uwanka nake son ka fahimce ni akan wannan abun. Abu na farko, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da wannan addini. Manzo Allah ya ajiye tsari, shine ash-shari'u. Bayan Allah, bayan manzo Allah, babu wani wanda yake da yancin ya kawo fahimtar sa addini ya ce kaza ne ko kaza ne, sai dai ya bi fahimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani: "Falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim." Waɗanda suke saba wa umarnin manzo Allah, kul su kiyaye kansu, musiba da fitina da azaba mai raɗaɗi za su iya samun su. Sannan Allah ya ce: "Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." Idan Allah da manzon Allah suka zartar da hukunci, idan mutum mumini ne ko mumina, bai kamata a ce suna da wani zaɓi akan hukuncin da manzon Allah ko Allah suka zartar ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa idan mutum mumini ya rasu, sawa'un mumini ne ko kafiri ne ko ma wane ne wannan mutumin, za a tambaye shi a kabari, mala'iku biyu za su tambaye shi. To a mazauninka na masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a mazauninka na ɗan ɗariƙan Shehu Tijjani, a mazauninka na ɗan faida Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah ya ce mala'iku biyu za su tambayi mutum a cikin kabari. Kana ganin yayi daidai ka fito ka ce in mala'ikun nan sun tambayi mutum saboda shi Batijjani ne ko yana zikiri ko dan yana wani abu ya ce zai mare su? Na san abin da yake maka iskali, ka faɗa ka ce in mutum na bin Allah, yana bin manzon Allah, yana zikiri da sauransu, ba za a tambaye shi ba. Haka ba ne. Tambayan da mala'iku za su yi maka baya nufin cewa wai sun walakanta ka. A gurin da zaka gwada kai mai bin Allah ne, kai masoyin manzon Allah ne, kai mai yawan zikiri ne, kai dan Tijjaniya ne, kai dan faida Shehu Ibrahim ne, shine idan mala'iku sun tambaye ka sun ce maka "Man rabbuka?", sai ka nuna musu lallai kana da ubangiji, sai ka ce "Rabbi Allah, ubangiji na shine Allah." Idan sun tambaye ka "Wa man nabiyuka?", waye annabinka, sai ka kira sunan manzon Allah ka ce "Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." In sun tambaye ka "Wa ma dinuka?", me addinin ka, sai ka ce "Dini al-Islam." To kaga a nan gurin ne in ma marin ne ka mare su da hujjoji, amma ba ka mare su yanda kake faɗa ba. Don haka tambayan da mala'iku za su ma ba wai yana nufin wai kai kaskantacce ba ne ko kaka, a'a, daraja ce. Daraja kuma tana cikin kana son ka nuna kai ɗan Tijjaniya ne ko ɗan faida Shehu Ibrahim, in mala'ikun sun tambaye ka ka amsa. Sannan kuma na san ɗan uwa za ka yadda mun cewa Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ba zai taɓa yiwuwa inda Shehu Tijjani akwai wani falala a ɗariƙarsa da zai iya gaya wa wani ya ce wannan mutumin kar ya yi wani abu saboda falalan ɗariƙa ko kar ya yadda da wani abu, da Shehu Tijjani ya faɗa. Anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i.
Fama wafaqa fa khuzuhu wa ma khalafa fatruku. Shehu Tijjani ya ce in kun ji an ce ni na faɗi wani abu, to ku auna da ma'aunin shari'a. In yayi daidai da shari'ar manzo Allah nawa ne, in ya saba ko da ni na faɗa ku bar shi, in ji Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. To kana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce mala'iku biyu za su yi tambaya, sannan Shehu Tijjani ya ce a ɗan ɗariƙarsa mala'iku ba za su tambaye shi ba? Ko kai da kake da'awan kai almajirin Shehu Tijjani ne ka faɗi haka? Tunda manzo Allah ya faɗa a hadisi dole mu yadda. Ka ce kai dan faida Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim yana cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Duk yanda manzo Allah yayi nan nake yi, in annabi ya tsaya a wani waje a nan nake tsayawa. Shehu Ibrahim yana cewa aya qaumu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bara'i. Shehu Ibrahim ya ce ku bar wasa ku bi annabi Muhammadu, in ba haka ba za ku ga ba ruwana da ku na bi manzo Allah. Shehu Ibrahim yana cewa tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal muhdasatu falala. Ka riƙe gizzan manzo Allah, ka bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mazhabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wani abu na bidiya karkasa kanka ciki. To Shehu Ibrahim ya ce ka bi annabi, shi kuma manzo Allah ya ce mala'iku za su tambaye ka, kai kuma kana da awan kai almajirin Shehu Ibrahim ne, ka yi wa Shehu Ibrahim adalci, yanzu ka fito ka ce mala'ikun nan in ma sun tambaye ka a mare su. Wannan izgili ne da sha'airullahi, duk da na san ba wai niyyar ka naka walakanta shari'a ba ne ko kai wani abu. Kuma na ji daɗi maganganunka suna nuna kai baka tare da 'yan haƙiƙa. Akwai waɗanda 'yan haƙiƙan da idan sun zo dama ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da annabi ba, ba su yadda da alƙur'ani ba. Ko ka jawo musu alƙur'ani za su ƙaryata, ko ka jawo musu hadisi za su ƙaryata, ko ka jawo musu wani abu baitin Shehu Ibrahim za su ƙaryata. To amma kai duk ka yadda da su. Don haka muke maka magana, muna roƙo wannan abin da ka yi faɗa cewa wai za a mari mala'ika, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne, a janye wannan maganan. Manzo Allah bai yadda da haka ba, Shehu Tijjani bai yadda da haka ba, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu bai yadda da haka ba. Sannan maganan da ka faɗa akan mala'ika na gaba cewa ɗan adam yana sama da mala'ika, wannan babu shakka. Ɗan adam da ya bi Allah, in ya bi Allah yana sama da mala'ika, kamar yadda Maulan Sayyidina Ali radiyallahu anhu alaihi salam ne yake faɗa, yace Allah yana da halittu guda uku: Allah ya halicci mala'ika, ya halicci ɗan adam, ya halicci dabba. To sai ya sa ɗan adam a tsakiya, sai ya ce shi ɗan adam ɗin Allah ya bashi hankali. Fa in sama aqluhu ala shahawatihi, in hankalin ɗan adam wato ya hau kan sha'awansa, asba fawqal mala'ika, sai zamana yafi mala'ika. Wa in samat shahawatuhu ala aqlihi, in kuma sha'awansa ne ta danna hankalinsa, asbaha dunal haywan, sai zamana yana ƙasa da dabba. Dan haka ɗan adam in ya bi Allah ya fi mala'ika, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Hanzala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za ku zamanto kuna ganin in kun zo kuna zama a irin halin da kuke samun kanku a wajena, ku ga kaman ga wuta, ku ga kaman ga aljanna. Manzo Allah ya ce kuma wa dumtum fi zikiri, ku dawwama a cikin zikiri, lasafahatkumul mala'ikatu ala furushikum, da mala'iku sun zo suna gaisawa da ku akan gadajen ku, suna gaishe ku. Wannan haka ne, ba wani abu ba ne. Kuma sa'an nan ma menene in ma kana cikin mumini an zo an nuna kana mumini, an nuna maka mala'ika ya zo ya tambaye ka, ya nuna maka manzo Allah ya ce ma taqulu fi hazal abdi, kamar yadda ruwayan Bukhari ya tabbatar. Kai ba abun farin ciki ba ne ma a cikin kabarin ka mala'ikun su nuna ma manzo Allah su ce me zaka ce a kansa? Kaga shi in kana son manzo Allah sai ka ce haza habibi rasulullah, wannan masoyina ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan maganan ka na gaba wanda shehin malami wanda kai wanda cewan ba kowa ba ne zai haye sirabi, wannan maganan ma haza kalamun ghairu daqiq bil marra. Yana da kyau ka Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani kowa zai haye sirabi, ba wanda ba zai haye sirabi ba. Bambancin da ake samu kawai in an zo wajen haye siraɗin, hayewan wani ya fi wani. Wani zaka ga yana sauri kaman kiftawan ido, wani kaman walƙiya, wani kuma yana ja da ciki, wani yana tafiya a hankali. Gwargwadon aikinka gwargwadon irin saurin da zaka yi. Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jathiya. Haka Allah ya faɗa, kowa sai ya haye siraɗi. To ina ganin kila kana nufin cewa kowa zai haye amma mukamin wani ya fi wani, amma kowa zai haye. Sannan kuma daga ƙarshe nasiha da nake son in ja hankalinku, wannan maganan da ake yi, in kana tunanin kana faɗa ne saboda ra'ayinka, annabi ya ce ka yi magana da mutane daidai gwargwadon hankalinsu, khatibun nasa ala qadri uqulihim, ka yi magana da mutanen da hankali mutane ta yadda hankalinsu zai kama. Cewan ma za ka mari mala'ika, wasu hankalinsu ba zai kama ba, ko da kana da kyan niyya a kai, sai su yi ma mummunan zato. Hakan kuma ya jawo mummunan zaton. Gashi kai ka faɗa kana zaune, kai bidiyon ka na 'yan mintuna kaɗan, amma kaga ya jawo Shehu Tijjani zagi, ya jawo Shehu Ibrahim zagi, ya jawo Tijjanawan duniya zagi. Ko da kana da kyakkyawan niyya a kai, to kaga wannan abin ya zama to mana wani irin musiba. To don haka muna roƙo, Duk wani abin da mutum zai yi magana, ka tsaya akan shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da manzo Allah ya ce za a yi, to ka yadda za a yi. Tun da kaga Shehu Tijjani bai kauce ba, Shehu Ibrahim bai kauce ba, manya manyan shehunan mun nan su Shehu Abdullahi, su wane ne, dukkan su ba su kauce ba gaba ɗayan su. To mu ma mu tsaya akan tafarkin su yanda ba su kauce ɗin nan ba. Ba wani gwaninta a ciki ka ce wai za ka mari mala'ika, za ka yi kaza. Sa'an nan ba wai ana nuna mala'ika wai ya fi ka ba ne ko me, a'a, amma mala'ika ya fi ka ta ƙarfin ruhi, ba wajen daraja ba. Ya za ka yi kamar mala'ikan da Allah yakan turo shi iskansa bakinsa kawai ya hura iska ya halakar da gari, kai ka ce za ka mare shi a cikin kabari? Ta wani da wani ƙarfin za ka mare shi? Baka da wannan ƙarfin. Amma dai wajen daraja in ka ba Allah ka fi shi. To wannan shine ka'ida, mu tsaya akan haka dan girman Allah a mazauninka na musulmi masoyin manzo Allah. Tunda na ji har kana yi wa wasu wanda suka ce iyayen manzo Allah suna wuta kana musu raddi, a'udhu billahi, Allah ya tsare mu da wannan aqida. Iyayen manzo Allah nagartattun mutane ne, salihan bayi ne, har kana musu raddi. To a mazauninka na masoyin manzo Allah ka tsaya akan abin da annabi ya faɗa. A mazauninka na masoyin Shehu Tijjani ka tsaya akan abin da Shehu Tijjani ya faɗa. A mazauninka na masoyin Shehu Ibrahim ka tsaya akan abin da Shehu Ibrahim ya faɗa. Irin waɗannan maganganun suna jawo Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim zagi. Allah ya sa ka fahimce ni, nasiha ce na ɗan uwa nake maka, ɗan uwa wanda yake ƙaunanka, batijja ne ɗan faida. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.